Wannan sakamakon da INEC suka saka ya sa mutane suke tunanin kamar Arewa ba ta tasiri ba a wannan zaɓen na 2023. A jikin kowace jiha akwai iyaka namban mutanen da suka rijistar zaɓen su a wannan shekarar ta 2022. Kuma wannan list ɗin an sake shi 4 ga watan Julai, kuna gani. Ku kalli nambobin da yawa, za ku gane bambanci tsakanin kudu da arewa. Alal misali, iyaka mutanen da suke Delta mutane miliyan 4.1 ne. Amma an sami mutane 426,000 sun yi rijistar zaɓe a wannan shekarar na 2022. Sannan idan ka ɗauko sama daga Delta komo sama ka zo wajen Kano, muna da population ɗin mutane a Kano har ya kai miliyan 14.2, yana nufin mun fi Delta da mutane miliyan 10 kenan. Amma kuma a ƙarshe duka namba wanda suka rijistar zaɓe a wannan shekarar duk ɗaya ne. Sannan idan ka ɗauko mutanen da suke Bayelsa, mutane miliyan 2.3 gaba ɗaya a cikin garin. Amma sun samu mutane 392,000 sun rijistar zaɓe a wannan shekarar. Sannan idan ka ɗauko Katsina mai population ɗin mutane miliyan 9.3, kun ga mutanen da suka rijistar zaɓe a nan mutane 239,000 ne, kun ga sun fi Katsina. Haka kafin a ɗauko ta jihar, in ku ɗauko Kaduna, za ku ga sun fi Kaduna yawan wanda suka rijista a wannan shekarar. Ba na matsa muku gani, idan kalla da kyau za ga bambancin lambobi tsakanin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Sakon da nake so na isar muku shine su suna can sun tada 'ya'yansu kwansu da kwarkwatansu, suna kora kowa ya je rijistar zaɓe. Waɗanda katin su ya ɓata, waɗanda ba su yi ba, wanda sai yanzu suka shiga shekara 18, duka suna kora 'yan uwansu, kowa yana zuwa yana yi cocin su ne, masallatansu da kasuwanninsu. Da haka idan kana da ƙanne, yayye, yan uwa wanda suka cika shekara 8, wanda suka yadda katin zaɓen su, wanda ba su da ra'ayin yin zaɓe, suka ce ba su son yin zaɓe, duka tarkata suka ba su shawara su je su yi katin zaɓen su. Wallahi wannan shekarar 'yan kudancin Najeriya da gaske suke, tun daga haɗin Inyamurai wanda ba ma sa son yin zaɓe a Najeriya sun je suna yin rijistar katin zaɓe. Kuma wallahi azim malamai da yawa sun ce kai da ka zauna baka zaɓen ba, sai Allah ya tambaye ka, domin kana da halin ka je ka zaɓi shugaba na gari, ka ƙi ka zaɓa, ka je ka zauna a gida. Sannan kuma a ƙarshe, duk inda ka san kana da halin a faɗa a ji, ka tura musu wannan hoton ko bidiyon su san me ke faruwa a Najeriya. Kai sharing, abokanka ne, ƴan uwanka ne, wanda group ɗinku ne, ka baka san ta yadda wani zai ƙaru da information ɗin ba. Allah ya ba mu shugabanni na gari.